Tai, Prof, bari mu shiga a P na biyu ɗin.
P na biyu shine Patience.
Shi kuma me yake nufi?
Haƙuri.
Dukkan abin da za ka yi.
Bayan kana da cika alƙawali, to sai ya kasance in dai kana son ka samu ci gaba a rayuwarka, sai ka kasance mai haƙuri. Duk abun da aka yi maka, ka yi haƙuri. Duk abun da ka gani, ka yi haƙuri. Kar ka yi saurin yin magana. Ka bari ka yi haƙuri ka ga me ƙarshen wannan abun.
Sannan ka yi nazari dukkan abun da ka gani kafin ka furta.
Yauwa, sannan in ma za ka yi a haƙurin sai ka ɗora. So in ka kalli haƙuri shi ma bigire na musulunci ba ƙaramin abu ba ne ba.
Ah, jiddan. As-sabru diya.
Saboda yanzu ka ga in ka kalli yadda muke mu'amalar mu, rashin haƙuri ya yi mana yawa. Kowa a gaggauce yake son shi sai an yi mishi abu. To kuma ka ga nasara ba ta samuwa.
Za ka ga ma sau da yawa hatta ma abun da ya shafi abubuwan rayuwa kamar yadda ka faɗa. Yanzu za ka je wajen neman wani abu, ka iske mutane. Amma saboda rashin haƙuri sai ka ga cewa kai kana son a yi maka.
A yi maka.
Duk da cewa akwai mutanen da suka riga ka.
So ka ga, so wannan.
Wanda zai iya haddasa wasu matsaloli da sauransu.
Wallahi tallahi. So yanzu ka ga haƙurin da aka yi shi ma da aka ɗora ni kan sikeli. Sai mu je inda za ka ga in za ka sai abu akwai mutane da yawa. Wallahi can saboda suna kan wannan tsarin haƙuri, ba wanda zai ce musu su shiga layi, ba wanda zai ce musu su tsara kansu, amma saboda haƙurin da kowa yake da shi suna zuwa za ka ga su da kansu suke jera kansu layi.
Ba sai an zo wani ɗan sanda ko wani jami'i ya zo yana tsara ku ba.
Ko wani abun nan ya zo ya abun nan nasu ba. So ka ga shi ma abu da biyu da duka na tafi ƙasashe da ɗan dama a Asia wanda na koyi wannan. Shi patience.